To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Shirin da kowane lokaci muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana, wannan zaure, mun gayyato Sanata Tawa daga ɓangaren Gurmaɗa, wato mai kallon dambe daga ɓangaren Gurmaɗa, kuma mace mai kaman maza. A wannan zaure namu yau Sanata Tawa za mu tattauna da ita domin ku ji ina Gurmaɗa suka kwana, ina Gurmaɗa suka tashi. To masu kallo, idan kuka biyo mu wannan shiri har ƙarshe, za ku ji inda za mu tattauna da Sanata Tawa a wannan shiri namu. Kuma za ku ji inda Sanata Tawa take baje wato magana akan 'yan dambe sala-sala. Masu kallo, ku biyo mu domin kallon irin waɗannan shirye-shirye. Za ku bi tashoshinmu na yanar gizo. Da farko za ku yi subscribing, ku daure ku yi subscribing tashar mu ta Matatar Gaskiya da take a YouTube. Sannan za ku yi subscribing tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV. Sannan ku garzaya tashar mu ta Facebook mai suna Matatar Gaskiya, ku mana following domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Sannan za ku garzaya tashar mu ta TikTok, ita ma mai suna Matatar Gaskiya, ku mana following. Sannan ku garzaya tashar mu ta Instagram mai suna Matatar Gaskiya domin kallon irin waɗannan shirye-shirye da kuma wasanni na dambe da za mu dinga kawo muku a kowane lokaci. Jama'a, za mu gayyato Sanata Tawa a wannan shiri namu domin mu ɗora daga inda muka tsaya, mu kwana kuma mu tashi daga inda muka tsaya. Masu kallo, ku biyo mu domin neman Sanata Tawa a wato wayar tafi da gidanka domin mu ji ina aka kwana, ina aka tashi. Yanzu haka muna neman Sanata Tawa ta wayar tarho.
Aliyu.
To yanzu muna tare da Sanata Tawa a wannan ɗakin watsa shirye-shirye namu domin mu ji.
Na'am.
Na ce yanzu muna tare da Sanata Tawa a ɗakin wannan shirye-shirye namu domin
In ce ko ina sauraron ka, Aliyu Muhammad.
To Sanata Tawa, kiwa masu kallo sallama, masu kallo suna tare da ke.
To masoya na na duk duniya, ni ce dai taku Sanata Tawa, ne muku fatan alkhairi.
Sanata Tawa, ga ki a ɗakin watsa shirye-shirye na Matatar Gaskiya. Kin san aka ce Matatar Gaskiya wato shiri ne wanda yake tattaunawa da wato tasha ce wacce za mu iya cewa mai bankaɗo duka abin da ya shafi gaskiya, ba ɓoye-ɓoye.
Haka ne.
Sannan wannan shiri kuma yana ba wa kowa dama na ya faɗi albarkacin bakinsa, in dai ba zai ɓata sunan wani ba kuma ba zai zagi wani ba.
Gaskiya ne.
To, Sanata Tawa, muna tare da ke. Na san ɓangare, na san baki wa masu kallo da ɓangare kike goyon baya ba a harkar wasannin gargajiya na dambe.
Ai ni ko ban faɗa ba, kowa ya san ni gura na ɗauki.
To, ke ɓangaren Gurmaɗa kike?
Gaskiya ma.
Idan ni na sani, masu kallo ai ba su sani ba, Sanata Tawa.
To ni gura ma ɗauke, gura ma baka.
Baƙi ƙirin.
Ni a gura ma ɗin ma baka nake.
Wato baki da niyyar komawa kudu ko Jamus kenan ko?
To me ya kore ni a gidana da zan kwaɗe in tafi wani guri?
Gaskiya ne. To Sanata Tawa, barkanki da wannan lokaci. Yanzu haka za mu iya cewa wasannin damben gargajiya, za mu iya cewa abu ne wanda wasa ne wanda ya karɓi a duniya.
To barkan ka dai, Aliyu Muhammad.
Kuma za mu iya cewa yanzu in ka cire ƙwallon ƙafa, babu wani wasa da ya karɓi kaman damben gargajiya. Sanadiyar iri irin ku da kuke ba da gudunmowa a wannan harka ta wasannin damben gargajiya.
Gaskiya ne.
To Sanata Tawa, idan muka tsunduma cikin wannan shiri, za mu iya cewa ɓangaren ki na Gurmaɗa, ina aka kwana, ina aka tashi a ɓangaren wasa?
Ina ba aka kwana aka tashi, kullum na gode wa Allah. Saboda yan wasa na suna rawar gani.
Sanata Tawa, sai dai To Sanata Tawa, sai dai an ce wannan lokacin kamar 'yan wasan ki sun ɗan yi nukusani, ana cewa 'yan wasan naki sun zama ɗaiɗaiku, ba ki da wani gwani wanda zaki ɗaga ki ce wannan shine gwaninki guda ɗaya.
Kullum nake ƙara gode wa Allah.
Da in kika ce mana wane, gobe sai ki ce mana wane, jibi sai ki ce mana wane. To yanzu wanne gwani zaki faɗa guda ɗaya wanda shine za a iya cewa gwaninki, Sanata Tawa, a Gurmaɗa?
Bayan ba ka manta ba Aliyu, kullum ni fa nake da gwani. Kullum ni nake da gwanaye, gidana gwani ba ya kare min. Ni kullum gidana gwani ba ya kare min. Ni ba mai gwanin shekara ɗaya ba ne. To shekara zai zagayo in ce cewa ne a ni kullum gidana jarumai gare.
To Sanata Tawa, kin ce gwanin shekara ɗaya. Mutane za su ce to ki mutane fashin baki akan wannan batu na gwanin shekara ɗaya.
Eh, to abin da nake nufi, kayan kabarewa yanzu za a iya cewa shekaran da ya wuce Ramadan ne, shekara wancan ta sama hoton Mamman ne. To ni gidana kullum gwanaye na kullum suna layin 24 hour service ne, ni gwani ba ya kare min.
Sanata Tawa, wanne gwani za ki ɗaga yanzu a wannan shiri namu wanda duniya tana jinki, wanda za mu ce kamar kin cusawa Kudawa da Jamus baƙin cikin wannan faɗar wannan ɗan wasa naki guda ɗaya muke so ki faɗa.
To har yanzu gaskiya ban faɗi gwani guda ɗaya ya suke min wuya. Gwanaye ne da ni rukutu.
A cikin gwanin baki, a cikin gwani ma akwai gwani ai.
Ai dukkan yayana gwanaye ne. Tun da yanzu ma misali wasan Sakkwato yanzu a yayana ba mutum takwas ya rage.
Eh.
Mutum takwas nake da shi yanzu a kasa. To ya zan daga a ciki in ce shi ne gwani?
Baki da wanda kike buga baki da wanda kike buga ƙirji da shi kice wannan shine gwaninki, kamar yadda in kika duba.
Kaga ai ni gwanaye ne da ni rututu. A ni yanzu wallahi alhamdulillah gidan gurma da sai godiya. Gwanaye ne da ni mara adadi.
Sanata Tawa, da an ji idan daga an taba Sanata Tawa sai ta ce Bahagon Mai Takwasara, ko kuma ta ce Mai Takwasaran kansa, ko kuma ta ce Bahagon Alkamsila. Duk yanzu waɗannan kin watsar da su gefe kenan, ba kya batun su.
An ana cin an ana doya ana fidda uwa. Mai Takwasara shi ba uwa ne ba da mama. Har shi uban kowa ne ni a gura mata ne. Wala yaro wala babba. Har babba dole a kira shi babba. Mai Takwasara an yi ba za a kuma ba. Kaga haka garkocin da shi ma an yi ba za a kuma ba. Haka ba gwan Mai Takwasara. Shi yasa an ga ce min ce gwani sai zan ce ma a'a. Ni gwanaye ne da ni rututu. Ga su ba gwan Zayyani. Ga su ba ga alikansila. To wanne zan daga maka? In ce gwani ni kowa gwani ne.
Sanata Tawa, a kwanakin baya an ga wani faifan bidiyon kina yawo kina cewa kun gama da Ramadan, wato kun kai Ramadan injuri bai sake dawowa dan ba saura Alhassan.
Ai ba wanda ya ce gawa da wani ba ma ni ci ba.
Sanata Tawa, dan saurare niki ji. Wannan bidiyon naki da yake yawo, an ji a lokacin da kika tattauna a wata kafa da kika tattauna ta YouTube, kina cewa yanzu kun kai Ramadan saura Alhassan.
Ina jin ka.
Mutane masu kallo, wannan magana ta yi wa Jamus, wato Jamus sun kalle ta da wani bambarakwai, wato kamar sun kalle ta da wata manufa. Mutane su soki musu fashin baki akan wannan batu.
To, tun da maganar kake so a yi bara a ɗauko da filla-filla.
To.
Eh, kaga an ce ta yaro karkon wannan yaro abin da ya ango yaro bai ce an goji ba. Ko za a yi dala da goron gi. Ramadan ya hau zarra owa zarrarsa shi ya kai shi ya baro. Yana damba da wayan da kashinsu ya fi ƙarfin nasa. To wajen wannan zarran da yake hawa sannan ya kai kansa ya baro. Amma maganar ne ka ce na ce wai an kai an mai da shi zaman kujera, ba ba ƙarya ne ba. Yanzu yana ji yana gani duk zarrarsa aka zai a kure wa ba.
To Sanata Tawa, kin ce kuma saura Alhassan, kamar shi ma Alhassan kuna harinsa kenan?
Kai shi ma za su yana hawan zarra. Shi ma in na tashi da zarra ta ba kyau.
Mutane suna zargin ku cewa kuna ku ɓangaren ku na Gurmaɗa kuna illata 'yan wasa. Ya wannan zargi da ake muku?
Zance ne kaji, ka san shi ɗan adawa duk yadda za a iya samu ya ɓata ka sai ya san yadda ya yi. Zance ne, har duk wanda yake rayuwa ƙarya kake, ba wanda baya roƙon Allah, kuma ba wanda baya neman agaji wurin Allah. Duk maganar cewa wai a cana illata wani, wallahi wallahi in dai musulmi ya kai musulmi ya yarda cewa wani zai iya cutar da shi, to wallahi ya kafarta. Ya sa ni na faɗan haka ce gura maɗa asiri ne da mu, zan ce to mun barka da mai duka shi zai wannan hukunci.
Misali wannan batu, Sanata Tawa, kamar yadda na gaya miki, wasu ɓangare sun kalle ta bambarkwai, sun kalle ta da wani manufa.
Wanda ba su da tawakkali Amma mutum yana da tawakkali, ai komai lokaci na Aliyu.
Kina ganin mutane su ce
Komai lokaci ne, sanda Allah ya ce kai ne kai ne, in ya zo kuma ya sauke kai ce ba kai ba ne ba kai ba ne. Yanzu Ramadan ɗin da kuke magana ana cewa na ce, to yanzu shi ba ma ta tashi ake ba yanzu. Wasu banin yara ne ma yanzu suke tashin a Kano. Ne ma suke su kaga yanzu su ma Allah ya ce su da haka za su daga.
Sanata Tawa, mutane za su ce batun raunin Ramadan kamar ke kin ji daɗin wannan abu kenan. Ba kya gani wannan batu naki zai sa wasu su ce to ke kin ji daɗin wannan rauni na Ramadan kenan?
Ai ba wanda ya sai ce ya ji daɗin mugun kaddara ya faɗo wa ɗan uwansa musulmi. Ba wani maganan jin daɗi. Ai ta yadda nake faɗa kullum ya Aliyu, Ramadan alfadari ne mai kashin arziki. Ka bar ganin na gawon tamba da shi. Alfadari ne yaran nasibi Allah ya riga ya bashi. Ko da na wai dambe ko ka buge Ramadan za ka samu, ko ya buge ka za ka samu. Mai ɗan wasa yake so, in yi wasan gwanin ta faranta mai. Abin da ake buƙata kenan. Ramadan ba a dawa ta wannan ɓangaren. Ni ba na dawa da hukuncin Allah, kuma ba na dawa da iyawa. Shi Allah ya riga ya ce lokacinsa ne ya kare a dambe. Wajen abincinsa ya kare a dambe. Sai ma yanzu ya shiga sauran 'yan tarihi. Sai dai a ce Allah sarki wani kamar ba yi da shi ba.
To yanzu ba kya tunanin Sanata Tawa,
To komai lokaci ne. Ramadan ko da dambe ko ba dambe, ko ina na je ina faɗa, ni ba na dawa da lokaci, kuma ba na dawa da nasibin da Allah ya wa bawa.
Sanata Tawa, mutane za su ce kina cewa lokacinsa ya ƙare. Ana ganin kuma kamar Ramadan zai dawo dan ba kamar da. Ke ba kya tunanin cewa
Wallahi wallahi Ramadan da ya ce damban da ya dawa. Sanata ta yi wannan rantsuwar. Damban da Ramadan ya da ba a haife shi yanzu ya ɗaura hannu ya ce zai yi shi ba, ƙarya aiki.
To me ya hujjar ki na faɗan haka?
Hujja na saboda bai da lafiyar hannun da zai wasa.
To ba kya ganin zai warke?
Na?
Ba kya ganin zai iya warkewa?
A to warkewa ya warke dama, amma ka ga an ce shi mutum ya madara ne ya bare ba a kwatar sa daidai. Hannu da kam ya warke, amma bai isa ba zarafin da ya ci wa wasu baya ya ce zai ci shi yanzu ba yi shi ba.
To Sanata Tawa, bara mu gangaro kan 'yan wasanki akan wannan batu.
Yanzu ta wannan.
'Yan wasanki, kamar yadda na gaya miki, ba wani ɗan wasa guda ɗaya wanda za ki ɗaga kin ki faɗa mana guda ɗaya wanda za a iya cewa shine gwaninki. Bara mu je kan damben jihar Sokoto. Kin ce mutum takwas ne suka rage.
Eh.
A cikin mutum takwas ɗin nan, wa kike tunanin ya kamata idan ya zo final a ban masa? In a san
Idan ya zo kai da abin masa.
Eh, in misali a ce a gurin maɗa.
Ai ni na san da yardar Allah ba ya na zan tare wuya in ba su yi kuma za su yi kai nan.
To shi ai da kin san ba a buga final mutum uku, ai dole mutum ɗaya yake bari, kuma dole sai an buga da wani ɓangaren.
Da ai mu na san abin da ma mu gidan ma akwai haɗin kai.
To wa ke a ra'ayinki
Mu ba sai ɗan kallo ya yi mana shishigi ya ce ga yadda za a bayar ba.
a ra'ayinki wa kike so ki ga shi ya kamata a ce ya buga final?
Ni ma yanzu a ra'ayin na maka in san tantance maka in ce ga wanda zai yi ba sai lokaci ya yi.
Ba ki da wani da zaki iya fitarwa ki ce shine ya kamata a bawa ya buga wannan final?
Ni ko nake da gwanaye, amma sai lokaci ya yi ka ƙara tuntuɓa ta sai in ce ma Ga wanda muka aji.
To Sanata Tawa, lokaci na hararar mu, a harkar wasan damben gargajiya, wane gyare-gyare kike so kiga an ƙara yi domin wasan ya inganta sama da yadda yake yanzu?
To, gyare-gyaren da muke so, ni dai irin barbe ni babu ma iri na a Kano. Gyare-gyaren da nake so 'yan kallo su zamanto 'yan damben nan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wala ba kude wala gudu maɗa wala arewa. Idan ana yin alkhairi ina ringa ɗan tuna da gura mata a jihar Kano nan da masoya yadda kake tunani. A jihar Kano ina so 'yan kallon kudu da arewa su ringa kawo min agaji. Idan ɗan wasa na ya burge shi ba faranta mai, kaga gobe zai ji daɗi. Ko ba komai zai ce ba are neman alheri, ko ba komai zai ce ba kudu neman alheri. To ni gyaran da nake nema kenan.
To Sanata Tawa, akwai batu wanda za mu iya cewa kusan 'yan wasan nan yanzu sun samu tsari, an fitar musu da kundi wanda in wannan ɗan wasa ya wannan laifi ga hukuncinsa, in yi wannan laifi ga hukuncinsa. Ya kika ga wannan kundi da ƙungiyar masu kallon dambe ɓangaren kudu arewa suka fitar? Sun yi namijin ƙoƙari ko kuma dai ke ko ga?
Ai wannan hukuncin, Aliyu, wannan hukuncin an yi daidai.
Na'am.
Har duk abin da za a ce ba mai tsawatarwa ba ya kyau. An yi wannan hukuncin da ake musu an man daidai. Kaga mutum da rashin hankalinsa zai shiga taitayinsa. Saboda 'yan dambe suna da son ciwa junansu zarafi. Amma kaga yanzu arzikin wannan hukuncin da ake ɗauka sun rage wasu abubuwa na rashin hankali. A junansu ma sun rage. Da ba wannan hukuncin gaskiya dambe ba su da hankali.
To Sanata Tawa, za mu iya cewa mun gode da wannan lokaci. Masu kallo ku
Wallahi Aliyu, ni ne da godiya sosai.
Masu kallo, ku tafawa Sanata Tawa da irin wannan namijin ƙoƙari da ta yi. To Sanata Tawa, muna godiya, za mu ƙara tuntuɓan ki idan lokaci ya sake ba mu dama.
Aliyu, ni ne da godiya, masoya mu ne muku fatan alkhairi, fatan za ku yi sauraro lafiya.
To assalamu alaikum. To masu kallo, Sanata Tawa kenan muka tattauna da ita, duk da cewa dai mun ce ta gaya mana gwaninta, ta ƙi, ta yi ta zille-zille, ta ƙi ta gaya mana gwaninta guda ɗaya. Amma da daga an taɓa Sanata Tawa za ta ce Bahagon Mai Takwasara ko Bahagon Ali Kamsila ko Mai Takwasara, shi ba sa wuce waɗannan gwanayen a ɓangarenta. To amma yau ba mu san ko ta kare ba ne, mun ce ta gaya mana gwaninta guda ɗaya, ta ƙi, wato ta zizzille ta ƙi gaya mana. Kuma mun taɓo batu na magana da ta yi akan Ramadan Garba Ramadan, shi ma ta yi ta mana zille-zille da cewa ta fito ta gaya mana wani ɓangare. To masu kallo, kamar yadda kuka sani, wannan shiri shiri ne wanda yake ba wa kowa dama na ya shigo domin ya faɗi albarkacin bakinsa a wannan fili namu, a kuma wannan zaure namu wanda muke kira Wasa Mai Kama da Faɗa. Kuma za mu gaya muku lambobin wayar da za ku tuntuɓa domin idan kana so ka faɗi ra'ayinka, za ka kira lambobin wayar mu domin ka gaya mana me kake so ka faɗa. In mun ga abin da ya cancanta ne mu baka dama, in mun ga kuma abin da bai cancanta ba ne ba za mu baka dama ba. Lambar da za ka kira mu a wannan zaure shine 0807, wato 08037818490. Bara mu sake maimaitawa: 08037818490, 08037818490. 08037818490. Wannan su ne lambobin wayan da za ku tuntuɓe mu masu sauraron mu domin ku samu dama na ku shigo wannan zaure domin ku faɗi albarkacin bakin ku, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 za mu gayyato Alhaji Labaran Ɗan Gwamba a wannan zaure domin shi ma ya zo ya baje kolinsa a wannan zaure namu misalin ƙarfe 9 na safe in Allah ya kai mu. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai wani jikon idan Allah ya kai mu.